Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin nan da aka yi mishi take da wato ni'imar Allah. Hakika yan uwa masu albarka, muna rayuwa cikin ni'imomi na Allah tabaraka ta'ala mabambanta masu yawan gaske. Kuma ya gaya mana cewa idan mun ce za mu ƙididdige ni'imomin da ya mana, ba za mu iya kai su ƙarshe ba sai bidda yawansu. Ko a jikinka kawai, ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya maka a karan kanka kawai suna da yawan da idan Allah tabaraka ta'ala ya ce zai maka kwabo da kwabo akan kowace ni'ima, ya ce sai ka gode mishi godiya ta musamman, wallahi abin yana da yawa. Ni'iman ido, ni'iman ji, ni'iman ɗanɗano, ni'iman shaƙan iska, ni'iman shaƙan ƙamshi da sauransu, ni'imoma kala-kala wanda in ka ce wato Allah tabaraka ta'ala ce zai mana kwabo da kwabo, wallahi ba za mu tsira ba. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana gazawanmu wurin gode masa. Sa'annan kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala a daidai wannan lokacin da ya taimake mu wurin gode mishi akan ni'imomin da ya yi mana, wa'inda muka sani da wa'inda ba mu sani ba. Jama'a masu kallon mu, yau za mu tattauna ne akan wata ni'ima cikin ni'imomin da Allah ya yi mana. Wannan ni'ima ɗin ita ce wato ni'imar wato rahatul bal, natsuwa a cikin zuciya da kwanciyar hankali na rai. Lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya baka imani, kana ƙoƙarin kana karatun Alƙur'ani mai girma, kana ambaton Allah, za ka samu natsuwar zuciya da kwanciyar hankali. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce kaga masu imani su wa'inda zuciyoyinsu suna natsuwa da ambaton Allah. Allah ya ce ku saurara, kana neman natsuwan zuciya, kana neman kwanciyar hankali, to ka nemi kwanciyar hankali da natsuwar zuciya da rashin tashin hankali da ambaton Allah. Kuma ambaton Allah wato ibada ce wani tana da sauƙin gaske, amma ba kowa ke iya ta ba. Ka shiga cikin damuwa, ka shiga cikin mawuyacin hali, kana tsaye kana azabtuwa a can cikin zuciya, to ka ambaci Allah mana. Ga addu'o'i nan da dama. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda wani ko wata damuwa za ta same shi ko wani baƙin ciki zai same shi, ya ce Allahumma inni abduk Ibnu abdik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa lak samaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak an taj'al al-qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jila'a huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan addu'an sai Allah tabaraka ta'ala ya tafiyar mishi da baƙin ciki, ya maye mishi gurbin wannan baƙin cikin, ya maye mishi da farin ciki. To hakika farin ciki da kwanciyar hankali ni'ima ce babba. Kuma kowannenmu yana neman inda zai samu dama ya samu kwanciyar hankali. Baka da wata mafita, baka da inda zaka samu kwanciyar hankali sai wurin biyayya ga Allah tabaraka ta'ala, sai wurin karanta Qur'ani mai girma, sai wurin ambaton Allah, ambaton Allah da aka shar'anta maka. Shi yasa ƙididdiga ta nuna cewa wayanda ba musulmi ba sun fi kowa shan giya ko shan kayan maye da zai ɓatar musu da hankalinsu, saboda wai in hankalinsu bai ɓace ba, kullum suna cikin wato baƙin cikin rayuwa da tashin hankali da damuwa.
To amma in suka sha kaman giya ko suka sha wani abu da zai batar musu da tunani, za su yi maye, za su fita cikin wato conscience ɗinsu, za su fita cikin hayyacinsu, za su zama wato cikin wata duniyan daban da ba san inda suke ba na wani lokaci. Wannan abin wai ke sa musu natsuwan zuciya da kwanciyar hankali. Hakika kwanciyar hankali ni'ima ce babba wanda take bukatan mu gode mata. Ya kamata a ce na ƙara bayani da yawa akan wannan ni'ima da Allah tabaraka ta'ala ya mana ta kwanciyar hankali da wato natsuwar zuciya, amma sai aka yi min ishara cewa lokacin ya ƙare. Zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a haɗuwa ta gaba. Insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.